Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 18. Kar ku manta da like, comment and gode. Zubewa mama ta yi a ƙasa, tana hawayen farin ciki. Sai kuma ta yi sujjada ga Allah. Yanzu Sumayya ce ta kira ku, kai alhamdulillahi. Kiran Sumayya Best ta sake yi, ringing biyu ta ɗaga, tana ɗaga ta miƙa mama. Muryar Sumayya ce ta yi mata tsinke a kunne ta hanyar yi mata sallama. Kuka mama take, ta ce, "Sumayya," nan kuma sai kuka. Sumayya na kuka, ita ma na kuka. "Ki gafarce ni mama. Ba zan sake bijirewa umarninki ba insha Allah. Ki yi haƙuri, ki ba Baffa haƙuri shi ma. Ba ki yi komai ba, mun gafarta miki. Har baffan naki ko baffan yara?" Mama ta faɗa tana kallon Baffa da tun ɗazun yake tsaye bai ce komai ba. Ƙwalla ce a idonsa, kai kawai ya gyaɗa mama. Nan fa hira ta ɓarke, gida ya ɗauki hira. Har Baffa aka ba waya ya yi magana da Sumayya. Umaira da Angel duk sun tashi don a lokacin Best da ta zo suna bacci. Likita ne ya zo zagaye, dole Sumayya ta yi sallama ta ajiye wayar. Su Best kuma suka tafi gida shiri. Suna fita mama ta miƙa Humaira waya akan ta kira mata ya Ahmad. Ba shiri ta labarta masa komai. Ya yi farin ciki matuƙa. Bayan na ajiye waya kuka ne, lallashin duniya na ƙi shiru. Nadama ce nake mai tarin yawa, tare da jin kunyar family ɗina da kowa ma, saboda yadda suka dage akan kan na je Lagos. Gashi amma na yi kunnen uwar shegu. Yanzu gashi duniya da kuma soyayyar da na zaɓa sun koya min darasi mai wuyar koya. Bacci ne ya ɗauke ni ban sani ba. Ashe allurar da likita ya yi min akwai ta bacci. A daren ranar su Best suka ƙaraso, lokacin ina bacci. Still, Best zama ta yi tana kallo na, kamar ta yi kuka, saboda yadda na rame na ɗashi, gaba ɗaya kamar ba Sumayya ba. Sai wajen 12 na dare na farka, lokacin ya Hanif ya tafi masauki. Ita kuma Best tana zaune tare da ni. Kafin ya wuce sai da ya fara nemo min abin da zan ci idan na farka. Ina farka na Best a kusa da ni. Rufe ido na sake na sake buɗewa. Sai dai still ita ce a zaune a gabana tana kallo na. Ta toshe bakinta tana son hana sautin kukanta fitowa. Tashi na yi zaune na rungume ta sai sabon kuka. Kuka kawai muke muna riƙe da juna. Sai da muka sha kuka muka ƙoshi. Sannan na lura da baby a kwance a gefe na. Tana bacci. Kallon Best na yi mai nuna alamun tambaya. Gyaɗa min kai kawai take ba magana. Ɗaukar bebin na yi na rungume sai hawaye. A lokacin kewar marigayin baby na ya faɗo min. Kuka biyu nake, na kewar rashinsa da kuma na farin cikin ganin ɗan Best. Wata sabuwar hira ce ta ɓalle. Nan ne Best ta bani labarin cewa bebin ai sunana aka sa mata. Farin ciki kamar na yi wa Best sujjada. Ni ma haka na kwashe labarin duk abin da ya faru tun zuwa na Lagos har zuwa yanzu, ba abin da na ɓoye mata. Ya Khalil ya sha zagi, tsinuwa, jafa'i, bala'i da komai ma ya sha su. Ban tanka mata ba duk abin da take cewa. Dan ni kaɗai na san me nake ji a kan Khalil. Da safe ya Hanif ya ƙara siyo mana kayan kari muka karya. Maman Ushe ce ta zo duba ni kamar yadda ta saba. Sai dai gani na da baƙi ya sa ta yi tiris. Gabatar mata da su ne, su ma na gabatar da su. Mun jima ana ta hira muka yi sallama da maman Ushe. Saboda da yamma za mu wuce gaba ɗaya. Kuɗi na karɓa a hannun Best mai yawa na bata, tare da yi mata godiya. Sannan na karɓi lambar ta wacce zan iya sabunta. Ƙarfe 5 jirgin mu ya tashi sai Kano. Zo ka ga farin ciki. Zo ka ga kuka a wajen mama da ni da sauran 'yan gida. Ya Ahmad ma ya zo, sai dai ba magana sai kallon juna. Sai hawaye. Yau har Baffa sai da ya hawaye. Faɗa irin farin cikin da ake yi yau a gidanmu. Kai ka san ɓata baki ne. Tun ina ɗari-ɗari har sai da na ɗan saki jikina. Ganin ba wanda ya tayar min da magana. A daren yau na ba gidan labarin zaman aure na. Komai da komai ban ɓoye ba. Nan ma dai kukan aka yi. Sannan Khalil ya sake shan tsinuwa. A gidanmu yau Best ta kwana. Kwanan hira muka yi yau. Hira ba kama ƙafar yaro. Da daddare ina kwance mama ta kawo min abinci. Sai dai duk yadda na so na ci abincin na kasa ci. Damuwa danƙare a cikin raina. Na kasa yadda da abin da Khalil ya min. Har yanzu ina mamaki. Kalamansa suna min ciwo a duk lokacin da na tuno su. Gashi duk daren duniya sai sun zo kaina. A yanzu idan akwai wata kalma da na tsana a duniya, ita ce kalmar soyayya. Soyayya gaba ɗaya ƙarya ce, tunda har masoyi zai iya cutar masoyinsa. Tabbas soyayya ƙarya ce. Bana buƙatar namiji a tare da ni a yanzu. Rayuwata kawai zan gyara da gobena. Amma yanzu babu lissafin namiji a tare da ni. Wata kalar rayuwa nake tamkar ba dai ni ba.
Na koyi muskilanci ta ƙarfi da yaji. Ko da yaushe ina zaune shiru da ni. Ba ni da aiki sai tunani. A duk lokacin da zan tuno irin rayuwar da na yi kuwa, sai dai kawai ne ta zubar da hawaye. Tabbas Khalil ya cutar da ni. Cuta mafi muni a duniya. Duk yanda nake tunanin da me na ƙaru a rayuwa da Khalil, ban samu komai ba, sai tarin baƙin ciki. Ya ci min mutunci, ya ci wa iyayena, kuma na kasa komai a kai. Duk yadda mama take jana a jiki na kasa sakewa da ita, saboda gani nake gaba ɗaya ban cancanci wannan kulawar da take bani ba. Tsakanina da Baffa kuwa kadaran kadahan. Yau aƙalla na yi wata 2 a gida. A madadin na fara mai da jikina sai ma wata sabuwar rama da na yi. Mama ta yi rarrashin har ta gaji. Da zan iya nima da na cire komai a raina, ko don kwanciyar hankalin mama. Amma ina na kasa. Kullum ji nake kamar a lokacin komai yake faruwa da ni. Tunda na tashi ina kwance abin duniya duk ya dame ni. Ko shayin da mama ta kawo min na kasa sha. Har wajen 12 ina kwance. Sallamarsa ce ta sa na tashi zaune, amma ban fito ba. Ina jin su suna gaisawa da mama. Sosai mama ta yi masa godiya kuma ta saka masa albarka. Ba komai fa mama, ita ɗin ai ƙanwata ce. Idona kawai na lumshe ina jin yadda ya ƙara samun matsayi a cikin zuciyata. Sumayya, mama, baki ji yayanki ba ne? Gani nan ai. Ina zuwa wajen mama ta tashi. Zama kawai na yi na kasa ce masa komai. Kaina a ƙasa. Buzuwa, ya doctor, me yake damun ki? Wani waje yana miki ciwo ne? Ƙirjina na nuna masa, zafi yake min doctor. Ciwo yake min sosai. Bana iya bacci ya Ahmad. Rayuwata ba ta da amfani. Kuka nake tamkar raina zai fita. Ina dafe da ƙirjina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yake maimaitawa. Shikenan ya isa ka, dan Allah ki shiru. Kamar ya ce na ƙara sautin kukana, kawai na ƙara fashewa da kuka. Ɗagowa yayi zai min magana, ya ga mama a tsaye tana hawaye. Mama, za mu je asibiti na duba ta, sai kun dawo. Tashi mu je. Tashi kawai na yi na bi bayansa muka nufi motarsa. Har muka je asibitin kuka nake. Ya isa haka mana, ki shiru don Allah. Na kasa tsaye da kuka. Gaba ɗaya na birkita mishi tunani. Har bai san sanda ya daka min tsawa ba. Malama, na ce ki yi min shiru. Ya kike so na yi ne? A'a. Wani ya aike ki ne? Sanda ake hana ki maganar wa kika ji? Wallahi kan na ƙara jin kukanki a wajen nan. Sai na shanye kukan sai ajiyar zuciya da nake ta saukewa. Gaba ɗaya ya bani tsoro. Ban san ya iya faɗa har haka ba. Kan kujera kawai ya zauna ya lumshe idonsa. Mun fi minti 30 a haka. Sumayya ya kira sunana a hankali. Kumburarrun idanuwana kawai na ɗago na zuba masa. Zo nan, ya nuna min kusa da shi. Ban zauna a nan ba sai na zauna a ƙasa wajen ƙafarsa. Faɗa min me ya faru. Ganin bani da niyyar magana, shi ma sai ya sauko ƙasan ya zauna. Fushi kika yi saboda na miki faɗa? Kai na girgiza masa. Ki yi haƙuri, bana son kukanki. Ɗaga min hankali yake shi ya sa. Nan ma kaina na gyaɗa masa. Faɗa min to me ya faru? A hankali na buɗe baki na fara bashi labarin rayuwar aurena gaba ɗaya. Ya Ahmad, idan na tuna kalamansa a kaina, zuciyata bugawa take da ƙarfi fiye da tunaninka. Ji nake tamkar zuciyata za ta fashe. Ke har kina da bakin kiran wata mara tarbiyya? Ai duk wani mara tarbiyya a bayan ki yake Sumayya. Ba gwanda ita tana jin maganar iyayenta ba, ko me suka hana ta tana ji. Ke fa, baki ɗauki iyayenki a bakin komai ba, tun daga shi kin zaɓi namiji a kansu. Haka kuma kin zaɓi namiji akan aminiyarki. Kuka ne ya sarƙe ni na kasa ci gaba da magana. Ya Ahmad, duk abin da ya faɗa min gaskiya ne, dan na aikata haka. Amma ai na yi komai ne saboda shi, saboda ina son sa, amma ya min gori da kansa ya Ahmad. Me amfanin rayuwata a yanzu? Rayuwata ba ta da amfani na. Waye ce miki rayuwarki ba ta da amfani? Kuma waye ce miki lokaci ya ƙure miki? Kar ki kuma faɗar haka. Insha Allah za ki rayuwar farin ciki Sumayya. Yana gama faɗar haka ya shiga toilet ya bar ni a zaune ina kallon sa. Tabbas da za a bani dama a ce ya kashe wani a duniya, babu abin da zai hana shi kashe wannan banzan mutumin. Amma ba komai, komai lokaci. Yanzu lokaci yayi Sumayya. Lokaci yayi da zaki fuskanci gaskiya. Kukanki ya zo ƙarshe insha Allah. Wanke fuskar sa yayi sannan ya fito. Ruwa ya ɗauko min na sanyi ya bani. Har lokacin kuma kuka nake. Ɗauki ki sha. Ruwan na riƙe amma na kasa kai shi bakina. Ji yake tamkar ya rungume ta ya rarrashe ta. Amma ba zai iya ba. Tashi mu tafi gida. Miƙewa kawai ne na bi bayansa. Mama ya ce yana son magana da ita, don haka na ba su waje na tafi na kwanta.
Baffansu, dan Allah ina son magana da kai idan babu damuwa. Gaba ɗaya hankalinsa ya bata, ina jin ki 'yar buzuwata. Murmushi ta yi kawai. Dama akan Sumayya ne. Ta faɗa kamar mai ɗarɗar. Har lokacin da murmushi a fuskar shi ya ce me ya same ta? Dama akan halin da take ciki ne. Ɗazun Ahmad ya zo, kuma ya yi magana da ita. Ya nuna yana da kyau Sumayya ta samu canjin waje, yanda za ta samu sakewa da farin ciki. Babu damuwa. Gobe da kaina zan kai ta gidan Halima, hakan ya yi miki? Godiya ta fara masa. Akan ɗiyar mu kike godiya kuma? Makaranta kuma na ma siya mata fam na Islamiyya. Za ta fara zuwa insha Allah. Ni ma ina sane da ita. Mu ci gaba da yi mata addu'a. Insha Allah komai zai wuce tamkar bai faru ba. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe mama jin furucin Baffa. Hakan yana nufin baya fushi da Sumayya yanzu. Godiya ta masa sosai ta bayyana masa yadda ta yi farin ciki da maganarsa. Da safe ina kwance Baffa ya shigo da sallama. Tashi ne ina gaishe sa. Ki shirya za mu unguwa. To Baffa. Wanka kawai ne na ɗauko kaya na saka. Dan yanzu ni ba kwalliya nake ba. Muna hanya yana ta min hira kamar dai ba wannan Baffa nawa da muka kasance cikin faɗa ko yaushe ba. Ko da muka je gidan Bes bai shiga ba. Ya ce na je na mata hoto. Sosai na ji daɗi da ya ce na mata hoto. Kenan ba ma yau zan koma gida ba. Assalamu alaikum. Falon ba kowa, kawai na samu waje na zauna. Don ban san ko mijinta yana nan ba. Kwanciya na yi akan kujera har ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Sakowarta kenan ta gama ci a kwance akan kujera. Ta yi bacci. Hijab ɗin jikina ne ya nuna mata tabbas ni ce. Sannan kuma da yanayin kwanciyata da har yanzu ban canja ba. Fuskata take leƙe ina bacci. Murmushi ta yi kawai ta sa ta a gaba kamar ta samu TV. Kwanciyata na gyara. Kawai na ga yadda take kallo na. Lafiya madam, yaushe kika zo? Kina can kina bacci mana. Ina Little? Bata tashi ba. Breakfast ta haɗa. Sai dai duk yadda ta so na shiga cikin su na kasa. Gaba ɗaya jina nake a takure. Gida zan tafi Beth. Wallahi baki isa ba. Kin riga kin ce hutu Baffa ya ce ki yi ma. Shiru kawai na yi mata. Bayan ta sallama Hanif ya fita, muka zauna ɗakinta. Hira muka ɗora kamar yau muka haɗu da juna. Rabin hirar Bes tana tsine wa Khalil, yayin da ni kuma kuka da takaici ya fi yawa a labarin nawa. Can Bes ta ce yanzu me za mu fara? Zan koma makaranta. Shi ne dai abin da nake tunani kawai. Hakan ma ya yi. Allah ya shiga cikin lamuranki. Amin. Hira muka ci gaba da yi. Zamana a gidan Vest, zan iya cewa kaso 40 a cikin damuwata ta ragu sosai. Ba ta bari na na zauna ni kaɗai. Koyaushe muna tare. Da ta ga na yi shiru za ta zauna tana tuna min duk rayuwarmu ta baya. Hanif kansa haƙuri kawai yayi ya bar mu tare. Gaba ɗaya ya haƙura da kwana tare da ita. Tare muke kwana da ita da Little. Na ji daɗin zaman gidan sosai. Lokacin da zan koma gida sai na ji tamkar kan na tafi. Haka muka yi sallama cike da kewa da kuma begen junanmu. A ranar da na koma gida, Baffa ya bani fam na ciki na makaranta. Da yamma na ce wa mama ta kira min ya Ahmad. Ina ganin kiran ya ji a jikinsa ita ce. Hello yayana, ya kike? Alhamdulillah. Daman me ba komai. Ina faɗin haka na kashe wayar. Jijjiga wayar hannunsa yake. Ya san haka kawai ba za ta kira shi ba. Dole sai da dalili. Ofis ɗinsa kawai ya rufe ya taho gidansu. Bayan sun gama gaisawa da mama ya ce mata yunwa yake ji. Abinci ta kawo masa ya zauna ya ci abincinsa hankali kwance. Mama dan Allah zan ba ta saƙo a mota. Kai da ƙanwarka? Murmushi kawai yayi. Zama muka yi a cikin motarsa. Me yasa kika kira ni? Babu komai. Buzuwa. Limshe ido kawai na yi, na manta rabon da wani ya kira ni da wannan sunan gaba ɗaya. ‘Yar buzuwa, magana nake fa. Murmushi ne ya subuce min ban shirya ba. Jin yadda ya yi magana. Ya faɗa min me ya faru? Kin ji ‘yar ƙanwata? Makaranta zan fara zuwa. Kuma kawai na hau kame kame. Shikenan to. Tunda ba za ki iya faɗa min ba, tafi gida. Ka gaida Umma da Silent za su ji. Ban san me yasa nake jin kunyarsa ba yanzu wallahi. Mai da sabulu nake so irin wanda ya taɓa kawo min saboda taban jikina. Amma na rasa ta yadda zan faɗa masa. Da daddare ina zaune na ga Humaira na ta kwalliya. Ban dai ce mata komai ba har ta gama. Waya aka mata ta miƙe za ta fita. Ina za ki? Na tambaye ta ina kallon ta. Sallama ake da ni a waje. Sosai nake kallon ta zance fa. Ah lallai 'yan matan mama ta girma ashe sai aure. Dariya kawai ta yi ta fice. A cikin raina nake mata addu'ar Allah ya tsare ta. Washe gari da yamma sai ga ya Ahmad a gidanmu. Ban ma san zai zo gidan ba. Yanda nake haka na fito ban saka komai ba. Jakar hannunsa ya miƙo min.
Ga wannan na rubuta miki komai a jiki, ni zan wuce. Sallama ya yi wa mama sannan ya juya ya tafi. Buɗe jakan na yi, wani murmushi ne ya subuce min. Ina fito da kayan ciki. Mayuka ne da shower gel da sabulu. Sai waɗansu magunguna. Ko ta yaya ya gane abin da nake so? Bayan sati 2 ina amfani da abubuwan, jikina ya fara dawowa daidai. Ko da Baffa ya maganar makaranta, mama ta ce ya ɗan ƙara mana lokaci. Yau ina zaune ya Ahmad ya zo wajen mama. Ban san ya suka yi da shi ba, kawai ta ce na tashi na shirya na bi shi. To kawai na ce ina tunanin ina kuma za mu je. Sosai na yi mamaki ganin unguwar da na zauna muka nufa tare da shi. Kallonsa nake amma ya tamkar bai san ina kallonsa ba. A ƙofar gidana muka tsaya. Ban san me yasa na ji wata matsananciyar fargaba ta rufe ni ba. Ba na son ki fara sabuwar rayuwa da haƙƙin kowa a kanki. Kin nemi yafiyar kowa ban da shi. Da haka shi ma ya kamata ki nemi yafiyarsa. Kaina kawai na gyaɗa masa. Sannan ya fita a motar nukin bai jima tsaye ba aka buɗe. Ni dai na ga yana magana amma ban san da wa yake maganar ba. Sai kuma ya nufo motar. Sauko mu je, kunya nake ji fa. Ganin ba fuskan yi masa rigima kawai na fito. Har cikin gidan muka shiga da sallama. Wata ce ta amsa mana sannan ta ce mu shiga. Ya ce ku jira yanzu ya fito. Ina jin sallamar sa na yi ƙasa da kaina. Wata matsananciyar kunya ce ta rufe ni. Tamkar babu abin da ya faru. Ya ce Sumayya babu magana. Ƙasa kawai na sauko na haɗe hannayena. Kaina a ƙasa na fara magana a hankali. Bani da bakin da zan baka haƙuri akan duk abubuwan da na aikata maka. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Allah ya saka ma fiye ma da yanda ni na ƙuntata maka. Allah ya saka maka fiye ma da yanda ni na ƙuntata maka. Dan Allah ba dan ni ba. Ya isa haka Sumayya. Dan Adam baya tsallake wa ƙaddararsa. Na yafe miki duniya da lahira. Amma zan iya baki shawara? Kai na gyaɗa masa. Ki kula gudan gaba. Su iyaye duk abin da suka nuna ba sa so, ka haƙura da shi, shi ya fi maka alkhairi. To masu saurare.